A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, muna muku barka da zuwa wannan tasha ta mai suna Jeman TV. Idan wannan shine karo na farko zuwan ku wannan tasha, ku danna mana like da subscribing. Kamar yadda kuke gani, da mu nuna muku yadda ake rijistan wato KuCoin, wannan babban exchanger mai suna KuCoin. Idan kana da shi akan wayanka, kamar yadda kuke gani, gashi na kan wayan namu, da mu shiga kai tsaye. Idan kuma baka da shi, za ka je Play Store ka rubuta KuCoin, yauwa, za su nuna ma shi, sai ka yi ƙoƙari ka yi downloading. To mu da mu shiga kan abun mu kai tsaye tunda muna da shi a cikin wayan namu. Misali, da mu shiga nan. Yauwa, yauwa, za mu danna cikin KuCoin ɗinmu, zai buɗe mana kamar haka. Zai fito mana da dashboard ɗin. Za mu zo mu shiga kan nan wajen, nan wajen da ya sa alaman kan mutum ɗin nan. Idan muka shiga, yauwa, zai kawo mu login, log in nan wajen kenan. To wajen da mu taɓa, muna taɓawa zai kawo mu nan wajen. To already mu dama bamu da account, za mu shiga "Don't have an account, sign up" kenan. Da mu danna, zai nuno mana nan wajen. To yayin da muka zo nan wajen, in da muyi amfani da number waya ne, dama gashi nan yana kan by phone number, yauwa, nan wajen kenan. Idan kuma da muyi amfani da Gmail ne, nan wajen kenan. To ga su nan dai. To yanzu da muyi amfani misali da number waya. To da mu zo nan wajen mu mai da shi Nigeria, +1234 kenan. Yanzu yana kan wani ƙasa ne. Da mu danna, idan muka danna, da muyi searching ɗin Nigeria. Yau gashi nan ya fito. Sai mu sa number waya. Bari in yi misali da wannan number waya 08 afwan. Before, idan har za ka yi amfani da number waya, to ba a buƙata ka sa wannan zeron farko ɗin nan. Za ka goge shi, ka sa kawai 80 misali kenan, 55 2 82 63 63. Na yi misali ne, yauwa. To da mu zo nan wajen, da mu danna kan send ɗin nan, verification code. Za su tura mana da wani security wanda za mu sa a nan wajen verification code ɗin. Verification code ɗin kenan, za su turo mana da shi ta number wayar mu. Idan kuma ba da number waya da mu buɗe ba, za mu buɗe ne da Gmail. Za mu zo mu taɓa kan nan wajen kamar yadda kuke gani. Bari mu taɓa, da mu goge wannan number. Yauwa, da mu goge shi. Sai mu taɓa kan nan wajen by Gmail, by email kai, afwan. Idan muka danna, zai nuna mana email address. Za mu rubuta email address in bari in yi amfani da wani email address tunda ina da su da yawa. Bari in yi amfani da wannan Gmail ɗina ɗin. To ina tura message kamar yadda na faɗa muku, ina danna kan nan wajen, za su tura mun da message a cikin Gmail ɗina. To bari mu danna mu gani. Intelligent verification. Yauwa, to za su nuna wannan wajen before su tura mana da message cikin Gmail ɗinmu. Nan "Slide to complete the full" ɗin nan. To da mu zanna, da mu riƙe nan wajen ko mu riƙe nan wajen, mu jawo shi daidai zuwa nan wajen, ya shiga cikin wannan wajen. Ina fata muna fahimta. Yauwa, da mu jawo shi, afwan. Yauwa, to shi kenan, yanzu za su tura mana da message cikin Gmail ɗinmu. Afwan, jira su. Yauwa, sun turo. To ga security da suka turo mana, ma'ana shine verification ɗinmu. To wa'innan lambobin kenan. Da muyi copy ɗinsu ko kuma mu ɗauke su mu je mu sa su a wannan wajen. To bari muyi copy. Bari muyi copy. Yauwa. Muna zuwa da muyi pasting a nan email verification code ɗin nan. Yauwa, muna yin pasting zai wuce mana. Za su ce login password, confirm login password. Da muyi creating ɗin password kenan. To Yayin da muka zo za mu creating password, lalle na farko ya zama capital letter ne kuma alphabet. Yanzu misali bari in yi misali da wannan MA. Na farko ne kawai aka fi buƙata ya zama alphabet. Yauwa, kuma a samu number a ciki. To yanzu bari in sa MA at, sake sa MA, sai in sa slash, sai in sa 1234 kamar yadda muke gani. Nan ma ƙasan sai in sauko maimaita wannan security, shine confirm login password. Sake sa MA at MA slash 1234. Yauwa. To idan muka gama, za mu zo nan wajen kamar yadda muke gani, referral code optional. Idan akwai wanda muke da shi wanda ya buɗe KuCoin wanda muka sani, za mu tambaye shi referral code ɗinsa sai mu sa a wajen. Sabila da kai kamar yanzu za ka je wani gari ne kuma kai ba ɗan gari ba, yana da kyau ka samu wanda ya san garin ya raka ka. To wannan referral code ɗin da za ka sa kamar wanda ya san gari ne kenan da ya raka ka garin, yana da mugun muhimmanci. Idan kuma babu shi kenan, dama optional ne. Yauwa, sai ka zo ka danna nan wajen. Idan ka danna shi, yauwa, zai baka dama ka yi sign up, sai ka danna kan sign up. To zai kawo ka nan wajen activate now, activate now. Da ka yi amfani da security ne ko kuma a'a ba da security ba? Idan da ka yi amfani da security, da ka danna kan activate now nan wajen kenan. Idan kuma ba za ka yi amfani da security, da ka danna maybe later nan wajen kenan. Yauwa, to mu bari mu danna maybe later, ba za mu yi amfani da security ba. Yauwa, zai kawo mu, zai sake dawo mu da mu dashboard ɗin fiskan wato KuCoin ɗin kenan. To za mu sake komawa nan wajen. Afwan. Nan wajen alaman kan mutum nan yanzu ya koma alaman Gmail ɗinmu. To bari mu je mu shiga mu gani. Yauwa, ga shi ga Gmail ɗinmu ya riga da ya hau. Yauwa, sun ba mu ID number dan ce ne ko referral code. Sa'an nan nan wajen da muke gani sun ce on verify. To wajen da mu je mu danna. Idan muka danna shi kamar haka, za su tambaye mu identity information no verified yet, go to verify. To da mu danna wajen. Sun ce mana country region of citizenship yana already na Najeriya. Idan kai ba ɗan Najeriya ba ne, da ka shiga ka canza ƙasan da kake. In kuma kai ɗan Najeriya ne, da ka bar shi a Najeriya. Tunda mu 'yan Najeriya ne, da mu bar shi a Najeriya ɗin. To nan wajen surname and last name, da ka sa sunan babanka ne. Idan suna biyu ne, da ka sa suna biyu. Idan kuma suna ɗaya ne, da ka sa suna guda ɗaya. Yanzu ni misali bari in yi misali da wannan suna. Bari in sa Abba. Yauwa, nan wajen kuma first name sunanka za ka sa. To bari in sa Baba. To sun tambaye mu wani irin ID card muke da shi nan wajen da muke gani. Sun ce identity document type, wani irin document muke da shi na ID card. To da mu zo mu shiga nan, suka ce please na wajen please select the certificate type. To wajen da mu shiga. Idan muka danna, afwan, zai kawo mu, gashi sun kawo mana ID card, passport, driving license. ID card kake da shi, ma'ana ya national ID card ko kuma voters card, ko kuma kana da passport, international passport, ko kana da driving license. Idan kana da international passport an fi buƙatansa. In kuma driving license ne, shi ma an fi buƙatansa. Idan babu kuma, sai ka yi amfani da ID card ɗin da kake da shi. To mu bari muyi clicking akan ID card tunda ID card ne muke da shi. To za su tambaye ka nan wajen ID number. Kamar yadda muke gani, ID number. Yauwa, to a jikin national ID card akwai wajen da aka sa NIN number. To idan NIN number, idan national ID card ne, su za ka ɗauka ka sa a wajen. Idan kuma ba voters card ne, akwai lambobin da suka fara da A a jikin voters card ɗinka. Yanzu misali, bari in yi misali haka, 90 09 83. Na yi misali ne. To, sai ka sake clicking akan wannan wajen. Za ka sake yin clicking a kansa. Idan ka yi clicking a kansa, zai baka dama ka yi submit. To, idan ka yi submit, kana shiga submit, zai gwada ma nan wajen continue advanced verification. To, idan ka kammala identity verification, ma'ana sai ka danna nan continue ɗin. Idan ka danna, zai kawo ka, zai baka dama wajen da za ka sa, za ka yi upload identity document front, upload identity document back. Ina fata muna fahimta. Yauwa, zai kawo ka nan wajen. Yayin da ya kawo ka nan wajen, suka ce upload identity document front. Za ka sa hoton da ka sa number sa, wato national ID card ko kuma voters card, za ka sa gabansa. Nan wajen kuma ƙasa suka ce upload identity document back. Za ka sa hotonka wanda ka sa number sa nan dai, ko national ID card ko voters card na baya. Sa'an nan, nan suka ce nan wajen suka ce confirm that the handwriting note contain the following. Suka ce akan ka yi handwriting, ka rubuta wa'innan abubuwa. Afwan. Ka rubuta wa'innan abubuwa don a tabbatar da kai ne, naka ne, kuma ka riƙe shi a hannunka kamar yadda wannan suka nuna. Ka riƙe shi a haka, a ɗauke ka hoto, sai ka, afwan. Idan ka rubuta wannan, ka samu fefan ka mai kyau, ka rubuta Abba, Abba Baba, nan wajen your verification code sai ka rubuta shi ma nan the current date, sai ka rubuta date ɗin ranar da ka wato buɗe shi kenan. Za ka rubuta a wata takardar da babu komai, sai ka zo ka riƙe shi kamar haka yadda suka sama ɗin nan, za ka riƙe shi. Afwan. Sa'an nan before nan wajen da ka zo ka shiga upload selfie with identity card. Wajen da ka shiga, idan ka shiga sai ka riƙe hoton kan da shi wancan takardan da ka rubuta wannan handwriting ɗin. Za ka riƙe takardan a hannun hagu, shi kuma ID card ɗin za ka riƙe shi a hannun dama kamar dai yadda muke gani a nan. Yauwa, kana riƙewa ana ɗaukan ka, kana ba su ɗan lokaci kaɗan, in sha Allahu abunka zai yi verification. Ka riga da ka buɗe wannan wato exchanger mai suna KuCoin ɗin kenan. Idan wannan shine karonka na farko zuwa wannan tasha tamu, da Allah ka danna mana liking da subscribing. Muna muku fatan alkhairi. A nan da mu dakata sai wani lokaci in sha Allahu. Ma'assalam.